Don haka ya ku ahlus sunna wal jama'a, duk yadda kuka ga an yi taron dangi a kanku, yadda kuka ga makaryata sun haɗu sun yi maja akan a ga bayan ahlus sunna, wallahi kada ranku ya ɓaci. Ku ƙara gode ma ni'imomin da Allah ya muku, ku ƙara samun sakina, ku ƙara samun peace of mind. Wannan alamu ne na cewa ku ne akan gaskiya. Yanzu ba akwai ƙadiriya ba, da ƙadiriya da tijjaniya da shi'a da 'yan ƙalaƙato da 'yan ashabul kadhibi wanda faƙi, dukkan sun taru wasu ga bayan ahalin sunna. Haka shi wannan dabugin ya ce masussuka ya ce sun haɗu sun yi ittifaki, manufarsu ta zama ɗaya.
Muna so mu sanar da ku cewa ga baki ɗaya mu Muhammadawa masoya manzon Allah mun haɗa ƙarfin mu wuri ɗaya, da mu masu bin Ƙur'ani da 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da Ashabul Kahfi, kaf ga baki ɗaya mun dunkule yanzu mu masoya Annabi Muhammad, manufofinmu ɗaya.
Ai da ba wa kumbu wa kayanta ya kai dabugi wa kumbu wa kayanta. Da haka fa ajmi'u kaidakum summa atu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Ahli sunna ba matsorata ba ne. Ahli sunna suke akan alkitabu wa sunna, suna jin tsoron ƴan kunya maida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da tijjaniya da qadiriyya da shi'a da ƴan tatsine da wa da ƴan ashabul kadhibi wanda faƙi, wallahi matsayin biskit suke cikin ruwa ga ahli sunna. Matsayin biskit, idan aka ka duk yawan biskit in aka sa cikin ruwa, mi zai zama wa? Zai narke. To mu haka muke kallon ku, muke kallon ku. Don haka wallahi ku yi duk abin da za ku yi. Wa makaru wa makar Allah, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna. Ahlus sunna suna akan albayyinatu, ko ba haka ba? Sune suke akan albayyina. Da haka wallahi tallahi ba za mu ji tsoron kowa ba, kowa. Wala taksha ghayra Allahi fallahu akbaru. Kar ku ji tsoron kowa, kar ku ji tsoron duk wani wanda ba Allah ba. Allah shine abin da ya kamata ji tsoro. Don haka ya ku ahlus sunna, wallahi ku tsaya akan gaskiya, kar ku dogara da kowa, ku dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Ina mamakin a ce maka ahlus sunna wai ka ji tsoron wani. Yanzu qadiyar Malam Lawal Triumph wallahi ta bayyanar da tsaraicin zai yi daga cikin malamai, ta bayyana da tsaraicin su. Kaga malami da hankali, ashe wallahi hankalin dabbobi a gare. Da ya fito ya buɗe baki za a gane cewa wallahi bunguguru na bunguguru yana da nauyi, bai da nauyi ko? To wallahi malaman ɗariƙu matsayin buhun guguru suke. Da ka hito 'yan sakan sakan za a fahimci cewa wallahi wagidi kake, ko ba ka sani ba, ko ba haka ba, ba ka san komai.